Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiya da Kishi kashi na 28 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Suna cikin haka ne waya Hamida ta fara ringing. Ko da ta duba sai ta ga Yaya Habib ne. Ana kiran ki, waye ne? Ki ɗaga. Yaya Habib ne. To ɗaga ki ji mana, cewar Hajiya da har yanzu bata dawo daidai ba. Ok, ta ce. Daga haka ta ɗora waya a kunnenta da sallama a bakinta. Da sauri ta miƙe tsaye tana ambata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibiti? To ga mu nan zuwa. Daga haka ta sauke waya tare da fuskantar su Bilkisu daga baki ɗaya sun shiga ruɗu. Tun ba Hajiya ba da dama jikinta babu daɗi. Wai yaya ne ya hatsarin mota, yanzu haka an tafi da shi asibiti. Da sauri Bilkisu ta tare Hajiya da ta taga-taga za ta faɗi. Tana, Hajiya, don Allah ki ƙwarara kanki. Cewar Bilkisu da ita ma hankalinta a tashe yake. Tunda ta ji an ɗaura auren ta ɓoye kanta a ɗaki, in banda kuka babu abin da take. Bayan da Iman da Batul ba su yi da ita ba kan ta ci abinci, amma ta ƙi. Ganin za su dame ta ne yasa ta bar musu ɗakin ta koma ɗakin Abu. A can ta wuni, ko da ango da abokansa suka shigo yin hotuna, ƙin fita ta yi. Iman ta yi neman duniya, amma bata ganta ba. Ƙarshe dai dole ta yi cewa ba ta jin daɗi. Haka nan dai aka yi hotuna babu ita. Ta yi kuka ta gaji har bacci ɓarawo ya ɗauke ta. Ba ita ta tashi ba sai can yamma ta tashi, shi ma yunwa ce ta tashe ta. Dan ba abin da ta ci tun safe. Dalilin damuwar da ta sa a ranta. Ganin har yamma ta yi ne ya sa ta saurin tashi tare da ɗaukar mayafinta. Za ta shiga ɗakinta kenan ta ji muryar Ummi da Abu suna magana. Kuma da gani magana ce mai muhimmanci suke. Haka kawai ta so ta ji me suke cewa, don haka a hankali ta matsa kusa da ƙofar ɗakin Ummi. Ya mutu ne Alhaji? A'a, bai mutu ba, amma ya ji ciwo sosai don ya faɗa doguwar suma, ba a san ranar tashinsa ba. Koma fa ka ce? Iya, abin da likitoci suka ce. Allah sarki Aliyu, Allah ya baka lafiya. Kamar yanzu nake ganin zuwan shi na ƙarshe da ya gidan nan. Kasa aka kore shi. Wa ya sani ma ko magana auren nan ce ta tayar mishi da hankali har yayi wannan hatsarin. Yanzu me za mu faɗa ma Aisha? Da sauri ta sa hannunta a bakinta tare da barin wurin, in banda hawaye da sunan Aliyu ba abin da take ambata. Tana shiga ɗaki ta ɗauki wayarta tare da gwada namba Aliyu don tabbatarwa kanta. Ƙila bata ji daidai ba ne. Amma kiran duniya namba a kashe. Ganin layinsa baya shiga ne ya sa ta tunanin kiran gidansu. Tunanin hakan ne ya sa ta danna kiran Hamida. Bugu biyu ta ɗaga. Hello Hamida, Aisha ce, don Allah ki faɗa min gaskiya abin da ke faruwa. Wai Aliyu ya yi hatsari? Eh, da gaske ne abin da kika ji, haka ne, yaya ya hatsarin mota kuma sun ce ba zai tashi ba. Ta ƙare magana cikin kuka. Ki yi shiru, wa ya ce miki ba zai tashi ba? Zai tashi insha Allah, kin ji? Ina Hajiya yanzu? Tana bacci yanzu, an yi mata allurar bacci ne. Dan ta tashi hankalinta sosai wanda hakan ya tayar mata da hawan jini. Ok, yanzu kin san me zaki min? Ki yi shiru ki daina kukan nan please. Dan ba abin da zai canja, ki turo min adres ɗin asibitin da kuke yanzu, ina zuwa. Za ki zo fa kika ce? Eh, turo min yanzu please. Daga haka ta kashe waya tare da buɗe wardrobe ta ɗauki hijabi da face mask. Ta saka ta bar gidan, babu kuma wanda ya ga fitarta. Tana fita ta samu Napep ta tsayar tare da faɗa mai sunan asibitin. Ya ja suka tafi. Suna isa asibiti sauka tare da ba mai Napep kuɗinsa ta shiga asibitin. Direct reception ta wuce tana tambayar ward ɗin Ali Matawalle inda yake. Yarinyar da ke wurin ce ta ce okay, ina zuwa. Daga haka ta daddanna abubuwa a laptop. Nan ta wayo tana duban Aisha ta ce yana ɗaki na 24. Ki bi wannan hanyar za ta kai ki. Shikenan, na gode, ta ce tare da barin wajen. Bata wani sha wahala ba ta samu wajen. Ganin Habib da su Hamida a bakin ɗakin. Daga haka ta yi saurin ƙarasawa. Bilkisu ce da ta kai da zaman wuri da ta tayi da nufin za ta ɗan miƙe ƙafa ta hango Aisha daga nesa. Kai, wannan ba Aisha ba ce, me ya kawo ta nan kuma? Ta tambaya.
Da sauri Habib da Hamida suka juya inda suka ga Bilkisu na nuna da yatsa. Daidai lokacin da Aisha ita ma ta iso gurin. Ko da ta iso wurin bata tsaya wani gaisuwa ba, ta soma tambayar Hamida ya jikin nashi. Me kuma likitoci suka faɗa? Gabaki ɗaya ta manta da akwai wasu mutane a wurin. Kawai burinta ta san wani hali yake. Yanzu alhamdulillah sun ce ya fita daga yanayin, amma kuma ya shiga koma ne wanda ba a san ranar tashinsa ba. Ki daina faɗan haka, insha Allah zai samu lafiya da yardar Allah. Yana buƙatar addu'ar mu. Amma zan iya shiga cikin duba shi? A'a, sun hana. Sun hana kowa shiga ciki, sai dai ki gan shi ta waje. Amma ba sa bari. Kai kawai Aisha ta kaɗa. Sannan ta matsa kusa da ƙofar ward ɗin. Yana nan kwance ko motsi baya, ya nannaɗe shi da bandeji a kan shi da kuma ƙafar shi ta dama. Ga kuma oxygen da aka manna mishi a hanci domin numfashi. Sai kuma wasu wayoyi da aka manna mishi a ka. Gabaki ɗaya ya rame ya yi baƙi kamar ba Aliyu da ta sani ba. Cikin wannan ƙanƙanin lokacin har ya canja har nan kamar ba shi ba. Nan da nan ta ji hawaye sun soma zubo mata, ji take kamar ta shiga ta rungume shi ko za ta ji sassaucin abin da take ji a ranta. Amma san hakan ba mai yiwuwa ba ne tunda ba kamar da ba ne da za ta iya taɓa shi a kowane lokaci. Yanzu komai ya canja. Habib ne da ya ga kamar bata san da wanzuwarsa a wurin ne ba, ya kasa haƙuri ya ce, Aisha, me kike yi a nan? Da sauri ta juyo tare da goge hawayen da ke fuskar ta ce, ya haƙuri, ban san kana wurin ba. Ta faɗa tare da guje mu tambayar da ya yi mata. I, baki lura da mu ba, to amma ya na ganki a nan? Kuma ya aka yi na ganki ke kaɗai? Anya ma kuwa an san da zuwanki nan kuwa Aisha? Dama za mu zo tare. Kin ga, dan Allah tsaya. Dawo daga nan kai ya farka. Kin san ba a son magana da yawa. Za ku iya shiga ku ganta amma ba ta son surutu. Hamdala Aisha ta yi da godewa nas ɗin nan da ta fito ta cece ta daga amsa tambayoyi. Shigewa suka yi, ita ma ta mara musu baya. Can gida kuwa bayan sun tattauna da Ummi, Abu ya umarci Ummi da ta kira mishi Aisha da Iman. Akwai maganar da yake son yi da su. Na haka su same shi a falon shi. Ummi ce ta tashi tare da nufar ɗakin Aisha domin isar mata da saƙon Abu. Ko da ta shiga bata ga Aisha ba sai Iman da Batul a ɗakin. Iman, ina Aisha? Ku je babanku yana son yin magana da ku. To, amma fa Ummi ban san inda Aisha ta shiga ba don tun ɗazu muke ta neman ta ba mu ganta ba. Kamar ya ba ku ganta ba? I Ummi, ba ta nan. Ko ni ma ɗazu na neme ta ban ganta ba. To fa, amma bari na duba ɓangaren babanku ko tana can. Daga haka ta wuce ɓangaren Abu, nan ma wayan ba Aisha. Abu kamar wasa tun ana zaton za a ganta a wani wajen har aka tabbatar dai ba ta nan. Nan fa abin ya dame su, hankalinsu ya fara tashi. Kowa an tambaye sai ya ce bai ga fitarta ba. Hatta mai gadi ya ce bai ga fitarta ba. Aisha ce zaune kan gadon asibiti tana mai ba Hajiya abinci da tunda ta tashi ta ƙi cin komai sai damuwar da ta sa a kanta. Ba yanda su Bilkisu ba su da ita ba kan ko da ne ta sha amma ta ƙi. Sai da Aisha ta sa baki da kuma kwantar mata da hankali. Tukunna ta karɓa tana ɗan taɓawa. A hankali take ba Hajiya abinci a baki. Bayan ta gama bata abincin ne ta buɗe magungunan tare da bata ta sha. Daga nan kuma suka taru suna mai bata baki da ta daina tayar da hankalinta. Kuma duk abin da kwanciyar hankali bai ba da ba to tashin hankali ba zai taɓa badawa ba. Sai dai ma ya ɓata. Nan ta zauna da su a asibitin har bata san lokaci ya ƙure ba sai da Habib ya dawo daga sallar isha. Tukunna yake tambayar ta ba za ta koma gida ba ne? Lokaci fa ya wuce. Tukunna ta ankara da haka. Da sauri ta tashi tare da yi masa Hajiya sallama da za ta ƙara zuwa duba jikinta. Sannan ta fita. Har ta fita daga asibitin lokacin ta tsayar da mai napep kenan sai gashi ya tsayar da motar shi a gabanta. Kin ga zan sauke ki, lokaci ya wuce yanzu, akwai hatsari shiga napep ke kaɗai. A'a, ka bar shi, babu komai, zan iya tafiya ni kaɗai ma. Wannan aiki na ne. Ki zo mu mayar da ke gida. Don haka kar mu ɓata lokaci, ki shiga mu tafi. Ya faɗa da muryar ba da umarni.
Ganin dare ne kuma gaskiya tsoron shiga Napep ɗin take, kuma da gani za ta sha wahalar samun Napep ɗin, ya sa ta buɗe gaban motar da nufin shiga, amma sai ya dakatar da ita ta hanyar cewa ki koma baya. Har za ta yi magana sai kuma ta yi shiru tare da komawa bayan. Tun a hanya ta soma tunanin irin abin da za ta tara a gida, sai a yanzu ne ma ta fahimci abin da ta aikata. Yanzu an tambaye ta ina ta tafi me za ta ce? Ba ita ta shiga tashin hankali ba sai da suka karya kwanar gidan tun daga nesa ta ga Abu da Lukman tsaye a bakin ƙofa, kuma da gani suna cikin damuwa. Nan da nan ta ji hantar cikinta ta kaɗa, gumi ya fara karyo mata ta ko'ina, in ban da rawa ba abin da jikinta yake. In kin shiga ki ma Batul magana, ina jiranta, Habib ya faɗa bayan ya yi fakin ɗin motarsa. Tunda motar ta yi fakin a gaban ƙofa suka zuba mata ido, kowa da abin da yake tunani. Abu yana ganin ta fito daga motar ya gane daga ina take. Na haka suna isa wurin su bai tsaya jin daga ina take ba, ya ce da ita wuce ciki. Jiki a sanye ta raɓa ta gefe ta shiga ciki, zuciyarta sai famar lugude take. Dan ta san tabbas yau mai raba ta da Abu sai Allah, kuma ya riga ya san daga inda take. Tana ganin idon Lukman a kanta har ta shiga, amma yanzu ita ba ta shi take ba domin baya gabanta. Magana nake miki, daga ina kike? Mu bi komai a sannu dan Allah Amina, ki daina mata tsawa haka. Ba shi zai sa ta faɗa miki gaskiyar ina ta je ba. Inna Asiya ta faɗa. Mu bi komai a sannu fa kika ce yaya. Ba ki ga yadda babanta yake ta min faɗa ba akan wai duk laifina ne bana sa mata ido? Da ina sa mata da ba za ta fita ba tare da ta faɗa min ba. To dan Allah ma ina ta je? Ina kika fita? Ki yi haƙuri, yanzu ba lokacin faɗa ba ne tunda ba mu san me ya fitar da ita ba. Daga haka ta juya ga Aisha, ki Aisha ina kika fita? Kuma a ranar ɗaurin aurenki. Me kike son mutane su yi tunani a kanmu, musamman ma Lukman da danginsa gabaki ɗaya kin sa mu cikin tashin hankali. A hankali cikin muryar tsoro da kuma fargaba abin da ka iya faruwa ta ce ku yi haƙuri, na je asibiti ne. Asibiti? Dama baki da lafiya ne ba mu sani ba. A'a ina Aliyu ne ya hatsarin mota to shine na je duba shi. Shiru dukkaninsu suka yi daga Ummi har Inna Asiya. Har su Batul ma sun kasa magana sai ido da suka zuba mata. Aisha, Ummi ta faɗa da ɗan ƙarfi. Ashe dama baki da hankali ban sani ba? Na ce baki da hankali ban sani ba, da izinin uban wa kika je duba shi? Kuma wa ya faɗa miki ma ya hatsari? Da aurenki fa? Da aurenki kika je wurin wani? Kin ɗauka yanzu da da ɗaya ne? Eh, to bari ki ji, yanzu ba da ba ne, don kuwa da auren wani a kanki. Gaskiya baki kyauta ba Aisha. Me kike so mutane su ɗauke mu? Yanzu idan dangin Lukman suka ji kin je duba Aliyu, me za su ce da mu? Sannan ba tare da izinin kowa ba. Gaskiya kar ki sake fita ba tare da kin sanar da iyayenki ba. Ku yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba. Ya yi kyau hakan. An fi son mutum ya yi laifi ya ba da haƙuri kuma kar ya kuma aikata wannan kuskuren. Daga haka ta juya ga Iman tare da mata sigina da ido da ta kama hannunta su wuce ɗaki. Suna shiga ɗaki tare da wurin kabar ɗin kayanta ta je ɗaukan kayan bacci. Ta shiga banɗaki. Ta yi wanka, ko tsayawa ma tambayoyin da ƙorafin da suke mata bata yi ba. Jim kaɗan ta fito da tawul tana mai goge fuskarta. A hankali ta taka zuwa gaban miro tare da kallon kanta a madubi. Tunani take, kuma tunanin da ko ita kanta bata san tunanin meye ba. Kawai dai ta san tana farin ciki saboda ganin yadda ta je ta dubo Aliyu duk da ba shi da lafiya. Yanzu tunaninta yadda gobe za ta je asibitin ne, don ta tabbata ba wanda zai bar ta ta tafi in dai ba da sanin su ba, kuma in sun sani ba za su amince ba. Ba damuwa. Hakan za ta ƙara tafiya goben ba tare da ta faɗa musu ba. Ringin wayarta ne da ita daga duniyar tunanin da ta lura. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja ganin mai kiran Lukman ne.
Ganin zai dame ta da kira, ita kuma bata shirya a ɗaga kiran ba yasa dan bata san me za ta ce masa ba bayan dukan abubuwan da suka faru yau ɗin nan. Tana buƙatar lokaci, hakan ne yasa ta kashe wayar gabaki ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha.